Muku da wani ɓangare na jawaban iyayen marigayiya Ummita da 'yan uwanta, waɗanda da ba mu zo muku da su ba, duk da yake an zo da wasu saututtuka, amma yanzu an samu wasu bidiyoyi wanda Muryar Amurka ta saki a zantawar da ta da su. Sun saka hotuna ko mu ce bidiyon wajen makokin wannan baiwar Allah kamar da kuke gani a nan. Ana zaman makoki ne, 'yan uwa da abokan arziki na zuwa gidan su wannan baiwar Allah suna jajanta musu bisa wannan ibtila'i da ya faɗa musu, domin jarrabawa ce mai girman gaske. Sai dai mu roki Allah subhanahu wataala ya ba su ikon cin jarrabawa. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya haska kabarinta, ya sa ta huta. To, baya ga haka, Muryar Amurka ta zanta da mahaifiyarta, ta ba da labarin yanda wannan mutum ya zo ya daɗe yana ƙwanƙwasa ƙofa, duk da yake mun kawo muku wannan a baya, amma kuma da ya zo ya shiga gidan ya je kashe wannan baiwar Allah. A cikin zantawar da aka da 'yan uwanta wanda zan gabatar muku, za ku ji daga bakin yayanta yana faɗin cewar dalilin da yasa suka hana wancan mutum auren wannan yarinya saboda ba launin fatarsa ɗaya ba, ba ma musulmi ba ne, pagan ne. Wannan ne dalilin da yasa na ga ya kamata mu ƙara yin magana akan wannan batun, ba don haka ba da tuni an wuce abin. Da haka bari mu saurari waɗannan jawabai, daga bisani sai mu yi ƙarin bayani akai.
Ana buɗe masa ya nufi ɗakin Ummita.
A cikin ɗaki kan gado ya danne ta.
To, da ya zo ɗin, da aka ta buga ƙofan, da ya shigo ƙaƙa me ya faru? Kawai ya doshi ɗakin nata?
Ya doshi ɗakin ta kawai, ya ɗaga ta kawai, ya aza ta kan gado, ya ta bugu, sai kawai ya caka mata yuƙa. Sai na dinga neman taimako a waje ina ihu. Wani ya zo ya tsallaka ya buge shi, shine aka fito da shi.
'Yan uwan Ummita su ma sun bayyana mana yadda abin ya wakana.
Sai take ce mamanmu ya kamata ki je mama ki mai magana. Ki ce ki nuna ɓacin ranki kar ya ƙara zuwan miki gida. Ai ba haka ake yi ba mutum kawai ya shigo gidan mutane haka. Shine sai ta ce to shikenan. Tana zuwa wajen bai ma bi ta kanta ba. Tana buɗe ƙofa kawai sai ya irin bangaje ta, sai ya bi ta. To bintan da zai kawai sai ya rufe ƙofa. Yana rufe ƙofan dai a nan ne ya aikata mata wannan abun.
Ni dai na san su tare, amma ba wani jimawa suka yi ba, don ba su wuce irin kusan shekara ɗaya ba haka da haɗuwa. To abin da ya faru, ya so ta sosai saboda yana son ta, amma kuma iyaye sun duba sun ga shi ba jinsinmu ba ne, sannan kuma bai da alaƙar da ya isa ya ce wai zai ce wai dole sai ya aure ta. Kuma ya yi duk yadda zai ya ga ya aure ta, amma kuma 'yan uwa da abokan arziki duk sun ce bai kamata ba. Saboda bai kamata a matsayinmu na musulmai ba mu je mu auri wani jinsi kuma arne ma, wanda misali a ce bai da ma wani addini, pagan ne.
Mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin tare da cewa tuni ɗan China yake hannun hukuma.
Bayan ya je wannan gida sai suka samu rashin jituwa tsakaninsu, wanda ta nan ne kuma wato ya zaro wuƙa a jikinsa ya caka mata a wuyanta da wasu ɓangarori na jikinta, wanda kuma ta faɗi cikin jini. Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China da ya aikata wannan kisan kai da ake zarginsa da shi, an kama shi, yana hannun 'yan sanda.
To da farko duk wanda ya saurari jawaban waɗannan family na Ummita zai tausaya musu sosai, domin mutanen suna cikin tashin hankali. Allah Ubangiji ya ba su haƙuri. Na biyu, ɗan uwan Ummita ya bayyana cewa wannan bawan Allah dalilin da yasa suka ƙi yadda ta aure shi saboda ba jinsin mu ɗaya ba, bayan ba jinsin mu ɗaya ba, addinin mu ɗaya ba, arne ne ma, ba ma guje ne. To daga nan za mu gane babban kuskuren da marigayiya ta tafka. Yadda ta bari tun farko har ta shaƙu, soyayya ta shiga tsakaninta da arne kafiri. Kaga kenan asalin musiba ya samo asali ne daga saba manzo sallallahu alaihi wasallam. A matsayinta na musulma wacce ta taso a society irin Kano, ku duba yadda har ma take ambatan kaddara a cikin zantuttukanta. Bayan da za a ce ta jahilci cewa addinin mu bai yarda mace musulma ta aure arne ba, ko da ku kirista ne. Duk da yake addini ya yarda musulmi ya auro wacce take ahlul kitab ce, kirista ko ba yahudiya, amma bai yarda wato namiji arne ya auri musulma ba. Wannan kuma yana daga cikin adalcin musulunci. Wani kafiri ya samu wani malami yake cewa ko musulmai azzalumai ne. Ya kuka halatta ƴaƴanku maza su auri ƴaƴanmu mata, amma kun ƙi yadda ƴaƴanmu maza su auri ƴaƴanku mata? Sai wannan malamin ya bashi amsa da cewa ba zalunci ba ne, ya ce adalcin kenan. Ce saboda mu mun yi imani da annabinku, ku ba ku yi imani da namu ba.
Shi yasa ya halatta mu auri ƴaƴanku mata, mu ko bai halatta ku auri namu ba. In kuna so ku auri ƴaƴanmu mata, mu ma ku yi imani da annabi mu kamar da muka yi imani da naku. Ba shakka wannan hikima ce babba ya gaya wannan mutumin. To kaga addinin musulunci gaba ɗaya adalci ne. Mace tana da rauni, in ta auri wanda ba musulmi ba zai iya canja mata addini, sabanin namiji. To ta san da wannan, amma ta buɗe ƙofa har suka soyayya da wannan bawan Allah. Da wannan nake kira ga sauran ƴan uwa mata su ɗauki darasi, musamman waɗanda suke da tarbiyya irin ta Turawa. Ku daina yadda ana wayan muku da kai wani abu a sa kanku cikin duhu da sunan wayewa. Domin kun ga da yadda fitintunu suka yawa a yanzu, so ake a ɗauki luwaɗi ma a matsayin wayewa, maɗigo a matsayin wayewa, duk wata fitsara da wani dabbanci kiran shi ake da sunan wayewa. Abubuwa da yawa waɗanda dabbanci ne yanzu cewa ake wayewa ne. To in kun fahimci wayewar mutanen nan, bai kamata ku ɗauke ta ku yafa akan ba. Kar ku bar al'adunku na gargajiya masu na dattako, kar ku yi abin da addinin ku ya hane ku. Duk ƙasar da za ku je karatu, duk irin mu'amalar da za ku yi da wasu waɗanda suke ba musulmai ba, kar ku yadda ku bar kyawawan ɗabi'u irin na musulmai da kyawawan ɗabi'u da al'adar ku ta zo da su. Domin ga irin mummunan sakamakon da ke tattare da wanda ya ɗauki irin wannan rayuwar kenan. Ba wata wayewa da ta kai wayewar musulunci, ba wani ci gaba da za ka yi sama da ka ci gaba wajen bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata mutanen mu su gane, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su yi riko da addini, kada su bari a yaudare su. Haka sauran 'yan mata da ke TikTok waɗanda suke raye-rayen iskanci suna ganin ci gaba ne, duk nadama tana tafi. Duk ga irin ta nan. Allah ya kyauta, Allah ya ji kan Ummita, ya gafarta mata, ya haskaka kabarinta. Abu na gaba da zamu gabatar a yanzu, wani ɓangare na yanda aka samu karan batta ƙarfe tsakanin matasan sunna da Malam Baffa Hotoro da jama'arsa a zaman da suka yi a masallaci, suna ikirarin cewa ya gudu ne. Kamar da za ku gani a cikin bidiyon da zan sanya muku, ga Malam Baffa Hotoro da nan cikin shiga babbar riga irin shigan malamai, yana ya juya yana tafiya, ana cewa ya dawo, wasu suna ƙoƙarin shan gabansa, ya ki tsayawa, yana ƙoƙarin ya shiga mota, amma wasu suna cewa ba za a bar shi ba, abin da suke wa mutane ne, dole a yi musu. Bari sanya mana wannan bidiyo mu kalla, daga bisani sai mu yi ƙarin hasken da ya kamata mu yi akai kamar yadda muka saba.
Kai ya gudu, ku tsaya, kai ya tafi sai an tattauna dole. Ba inda zai tafi sai an tattauna, dole sai an tattauna. Da Malam Nura zai zauna ko da shugabannin masallaci? Dole sai an zauna, ba inda zai je. Shi idan ya isa ya yi bayani, shi wa yake wakilta? Shi wa yake wakilta? Ba inda zai je sai an tattauna. Ba da kai nake ba, da mai gidan nake magana. Ba inda zai je sai an tattauna, ya tsaya a tattauna. Ba inda zai je sai an tattauna. Ba inda zai je sai an tattauna. Ba magana guduwa, ba magana guduwa, sai an tattauna. Ba inda zai je. Inda masallaci zai tattauna ya magana, in kuma da Malam Nura zai tattauna ya magana. Ba inda zai je sai an tattauna. Ba inda zai je. An rubuta takarda, an yi bayani, ya yadda zai zauna da Malam Nura. Malam Nura ne ya tura mai takarda, kuma da Malam Nura ake magana. Malam Nura da shi zai zauna. Ba magana da cewa sai wakilan masallaci suna nan. Ba inda zai je. Ba magana da gudu. Dole ne haka suke, abin da suke dole a musu. Ba sa ganin mutuncin kowa wallahi, dole ba za mu ga mutuncin su ba. Ka rabu da su. In dai gaskiya zai kare, dole ya tsaya ya magana. Ba magana ya gudu, ba magana ya gudu, ba inda zai je, a tsaya tattauna, ba magana ya gudu, ba inda zai je. Ga shi ga Malam Nura, a zauna mana. Ko ina aka zauna a zauna. Za a yi bidiyo a yada kowa ya gani. Ha? Dan tsaya kai. Ba inda zai je fa. Ba magana guduwa fa. Ba magana guduwa fa. Ba magana guduwa. Me yasa ya ce zai zo? Eh? Ba magana abin nan. Kai ku riƙe mana shi a nan, ba inda zai je sai an tattauna. Ba inda zai je, ba inda zai je sai an tattauna. In gaskiya ake nema ga Malam Baffa ga gudu, ku tsaya, kare tafi sai an tattauna.
To yan uwa, wannan shine abin da ya wakana a ɗazu tsakanin Malam Baffa Hotoro da sauran yan uwa. Bayan mun kawo muku wancan shiri, muka samu wannan bidiyo. Abin da suke ta ikirari shine Baffa Hotoro ya gudu, ya tsere, saboda ba zai iya karawa da Malam, wato ko Malam Nura Musa ba, ba zai iya karawa da shi ba. Hakan ce ta sa ba zai yarda a wannan zama ba. Duk da yake shi yana ikirarin cewa wasu sharuɗa ne ba a cika masa ba, shi yasa ba zai zama ba. Duk me ya zafi haka? Tun farko yana ɗaya daga cikin shawarwari da ake bawa al'ummar musulmai.
Mu shagaltu da karantar da mutane, fa'idantar da su, ilmantar da su, ya fi alkhairi daga fada cikin mutuncin wancan ke ta wancan. Malam Baffa Hotoro ɗaya ne daga cikin matasa wanda ni na san shi, ya san ni. Mun zauna tare da shi. Ya taso al'amuransa suna da kyau, mutum ne mai ƙoƙarin riƙo da addini. Mutum ne da baya wasa da sallah, mai yawan asuwaki, mai ɗage wando, mai lazimtar sallah a sahun gaba. A sani na da shi baya yadda ya sallah ba a sahun gaba ba. Amma daga bisani bayan ya je karatu Sudan, rayuwa ta zama yadda ta zama. Wannan manhajin da suke a kai na iraddi ga wane, iraddi ga wane, raddi ba laifi ba ne ba ga wanda ya saba wa sunna, wanda yake akan sunna ma ba laifi a yi masa raddi in ya kauce wa manhaji domin a fahimtar da shi gaskiya. Amma amfani da usulubi mai kyau, a yi amfani da hikima, kada a amfani da wasu kalamai waɗanda za su kai ga tada fitina a cikin al'umma ko cin mutuncin wani. Wannan abu da su matasa suka yi wa Malam Baffa Hotoro, ni kaina ban ji daɗinsa ba, ba abu ne da ya dace a wa wanda yake ma'abocin ilimi ba. Yanda kowane ɓangare suke da mabiya, bai kyauta a ce mutum yana da mabiya da suke mutunta shi ai masa irin wannan ba. Kuma wannan yana nuni da cewa nan gaba fa za a ba Muhammad iska. Kaga kenan gaba ɗaya irin wannan tafiyar, kamar da yadda muke faɗi, ba tafiya bace mai kyau. Aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a shine ilmantar da mutane, karantar da su. Idan wani yayi kuskure, a yi masa raddi da uslubi da hikima. Magabata sukan yi raddi a rubutu, daga bisani aka zo akan iya raddi a sauti. Duk da yake a daɗin ma akan yi duk irin wannan ɗin, to amma dai irin wannan usulubin da ya zo daga bisani, a samu ɗan Ahlus Sunna yana iya faɗawa cikin mutuncin wanda ya ga dama, abu ne da yake bako a cikin al'umma, wanda nake kiran matasa da ya kamata su gyara manhajinsu. Gaba ɗaya mu yi ƙoƙari mu zama masu hikima, mu iya harshen mu, mu yi ƙoƙari mu zama mutane na gari. Duk wanda za mu yi magana a kansa, mu faɗi kalaman da aƙalla zai fahimci cewa aƙidarsa muke wa raddi, fahimtar da yake akai muke warwarewa, ba mutuncinsa muke so mu faɗawa ba. Idan muka yi haka, mun tsira a gaban Allah, sannan mun tsira a wajen ɗan adam. Amma zagi wancan, ci mutuncin wancan, faɗa mutuncin wancan, saboda ba manhajin ku ɗaya ba, zai buɗe ƙofar baiwa hamata iska tsakanin al'ummar musulmai. Abin da ya faru a yau, su matasa suka yi Malam Baffa Hotoro, ga dukkan alamu zuciyarsu tana tike, tana haƙe da shi, a wuyansu yake, saboda wasu kalamai masu kaushi da ya faɗi akan malamai irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Sheikh Awwal Albani Zaria da sauran malaman sunna. Da wannan nake kira ga matasa da duka a canja manhaji, a tafi akan tsari mai kyau. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.